Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a kyala matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi zafi ƙuna, ina rasa yaya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi da zafi, yaro bai sani da zafi. Garwashi wuta ne, wayo garwashi na taɓa ya ƙona ni. Garwashi Allah magani ne, Allah fidda ni ya Allah. Allah ka san mai ke damuna, kai mini magani ya Allah. Ina cikin wani ruɗani mai kama da garwashi. Dangin mijina sun sani tsaye na tashi. Gani ga ‘ya'yana ga iyayena.
Alex, duk gurin wani malami daga sani a garin nan akan mudan babu inda ban je ba. Abu ɗaya ne zai sa yaya mudan ya aure ni idan ya zamanto babu Ma'u a doron duniya.
To idan babu Ma'un ya zaki da Samira?
Wannan jakar da ita da banza duk ɗaya ne a wurina. Ma'u ce kaɗai ta shige min gaba. To tunda kuma an fasa aurensa da Ma'u, me ya saura?
Kina ji Zubi, abu ne mai sauƙi in yin za a yi. Amma abin da nake guje miki shine idan asiri ya tonu, to fa za a yi biyu babu. Don kwanan nan kina jin labarin zai TikTok ko wacce ta kashe budurwar saurayinta. Tana can yanzu a karkame a prison, an yanke mata hukuncin rai da rai. Yanzu dan TikTok ɗin nan ma da ake yi wallahi ba yi take ba.
Wallahi kuwa dan TikTok ɗin nan da muke samu na abinci ya zo ya gagare mu. Ni fa na rantse da Allah yanzu aka ce za a hana ni yin TikTok mutuwa zan yi. Don haka abu ta ƙarƙashin ƙasa a samu a yi aikin nan ba tare da kowa ya san da sa hannunmu a ciki ba.
Aiki akan mudan babu wanda ba a yi ba amma ya ƙi ya ci shi. Akwai wata ƙawar mamanmu sunanta Hajja. Babu inda ba mu je ba amma wallahi aiki ya ƙi ya kama mudan. A tsaye yake.
Ina jin. Wannan da take kai ki wajen wasu ƙananan malamai, kin gani nan Zubi, ki kalle ni kawai, da mugayen bokaye nake aiki. Idan za ki yadda mu je in kai ki, in kina da kuɗi kawai ki je ki shawara ki zo mu je na kai ki.
Honorable ne yake kira na. Ni kuma wallahi yanzu kwata-kwata bana buƙatar shi a rayuwata, zai ishe ni.
Amma ai Hanifa, Alhaji akwai ruwan naira. Mota fa ya siya miki. Kin ga kuwa ai dole ya fanshe kuɗin sa.
Wallahi shi yasa nake so na yi aure da yamu da in huta da wannan yawon gantalin dan na gaji ne.
Hello honey.
Dan Allah ya yi mu dan na roƙe ka. Dan Allah dan Annabi ka janye wannan maganar da kai. Saboda wallahi idan ka saki matarka a dalilina, duniya ba za ta yafe min ba. Kuma ni kaina ba zan ji daɗin aurenka ba.
Munafuka algunguma. Ai dama abin da yake so kenan, burinki ya cika a sake ni ko shine burinki?
Garwashi.
Hajjaju, ni ina ganin
Garwashi.
ku je gida ku sasanta. Wannan ba abu ne na tashin hankali ba, a gida zai fi kyau ku sasanta ma kanku. Ki haƙuri Hajjaju, ki lallaɓa mijinki ku je gida.
Haba yallaɓai, ya za a ce in yi haƙuri? Kana ganin yadda yake goyon bayan macen da take neman ganin baya na. Haba dai. Wallahi ba zan haƙura ba.
Yallaɓai, dan Allah dan Annabi ku daina bata haƙuri. Ta daɗe bata yi duk abin da take so ta yi ba. Ba dai kotu take so a je ba? To bismillah mu je. Ai daɗin abin kotu baya amfani sai da evidence ko?
Ke kuma 'yar kore ina ruwanki?
Kamal, ka je ka cike musu FIR ka tura su kotu.
Okay, sir.
Yaya madan, dan Allah ka janye maganar nan tunda ita ta ƙi janyewa.
Ka san me, malam? Gaskiya abin da Ma'u ta faɗi gaskiya ne, tunda ita ta ƙi janyewa kai kai haƙuri ka janye wannan abin dan Allah.
Idan har ba za ta janye ba, ai matata ce, ƙasa da ni take, ba zan janye ba. Bari in gaya ma, ina ɗaga mata ƙafa ne albarkacin abubuwa guda biyu wanda ita bata san da su ba. Ki mun haka, ina zuwa. Abu, ina zuwa, ina zuwa.
A'a, sai godiya Ubangiji rayuwar nan.
Gaskiya ne.
Komai in za ka bi shi a hankali, to da yardar Allah za ka yi nasara.
Ƙwarai da gaske.
Amma ina so in baki shawara guda ɗaya. Wallahi tun yanzu ki fara tanadin ritaya. Allah kuwa.
To me tanadin me za a yi mata, Alhaji?
To ai kamata ya duk ma'aikaci kana cikin aiki kake tanadin komawa ka. Ai kamar mutum ne. Ai tun kana duniya kake tanadin lahira.
Gaskiya ne.
Domin in baka tanade ta ba, ranka zai ɓaci. Allah kuwa. Don haka ritaya ma in baka tanade ta ba, ranka zai ɓaci.
Gaskiya ne.
Don haka ne yanzu kin ga shirin da nake ina yi sai in ci gaba da harkar noma na. Don haka na tanadi wannan gonar nake ko. Allah kuwa.
To gona?
Eh.
Alhaji, ai tare za mu koma gona. Ni me zan zauna jira? Ai kawai mu ranka ya gaba ɗaya mu tafi, kai ka ɗau nan ɓangaren, ni kuma in ɗauki nan ɓangaren, ba shikenan ba.
To wa za ka kira ni?
Mahaifin Samira. Mahaifin Samira zan kira saboda ka riga ka ji ta yi rantsuwa ba za ta janye ba, ni ma kuma ba zan janye ba. Saboda haka ina so in kira shi in shaida masa kada ya ji auren yarsa ya mutu. Saboda ni yana mutunta ni, kuma ni ma dole ne in mutunta shi.
A in dai haka ne ka kira shi, kana da hujja. Kira shi kawai.
Awa, awa zai, ya.
Hello, salamu alaikum baba.
Madan, kuna lafiya?
Lafiya kalau baba. Amma akwai matsala baba.
Matsala? Wace irin matsala kuma?
Eh, muna police station ne tare da Samira.
Police station? Garinya?
Eh baba, abin da yake faruwa shine Samira ce ta je ta kai Asma'u da 'yan gidansu police station. Mun taru mun ba ta haƙuri, ta ƙi, kwata-kwata ta ƙi yadda, wai sai dai a tura su kotu. Har sai da na ɗan ba ta tsoro nake faɗa mata cewa idan har bata janye cewa sai an kai su kotu ba, zan rabu da ita, amma kwata-kwata ta ƙi yadda.
Wani police station ɗin?
Muna police station ɗin Haure.
Haure? To shikenan. Ku saurare ni. Gani nan yanzu zan je zan shirya in fito. Eh, yanzu nan zan zo. Ku saurare ni.
Alhaji, wani ya faru na ji ana ambata police station kuma kamar Samira na ji kuna.
To, ita ce mana.
Me ya faru?
Saboda rashin hankali da yake wannan yarinya kwakwalwarta a doɗe take, mahaukaciya. Ta je ta kwashi yaran nan a Ma'u da 'yan gidan gabaki ɗaya ta kai su police station.
Inna lillahi wa inna.
Wannan wani irin dabbaci ne.
To me ya faru?
Wannan wani irin hauka ne. Abin da ya faru zai wuce kishi ne kawai irin nata. Na sauka.
To Alhaji, ko zo mu tafi.
Ki zaman ki. Ki je ma ki zaki me zaki kika je.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce ni kan. Wallahi mutuwa Kabir ba abin da ta daɗe da ita sai tashin hankali. A'a.
Mama, dan Allah ki yi haƙuri. Mama, ki daina sa ɓacin ransa a cikin ranki. Yanzu ga jininki ya hau mama. Ki yi haƙuri, kin san hawayenki masifa ce a gurin su?
Dokta, me yasa ba zan yi kuka ba? Yara duka guda biyu babu na ɗauka a ciki. Ɗayan sai shaye-shayen banza wanda bai san inda kansa ma yake ba. Ran nan fa ina jin Kasim yana tambayar Mustapha ba wasu kuɗi da aka cira a banki ba tare da saninsa ba. A ƙarshe sai dai rabuwa ya da shi saboda baya so su yi tashin hankali.
Subhanallahi. Halin Mustapha na baya ya dawo kenan, momi.
Ya mana, tunda ya koma shaye-shayensa ya fara ɗiban kuɗin mutane sakaka. Shi yasa shi ma Kasim ɗin nake jin tsoro. Kar ya sa rayuwarsa shi ba ta lalace a haka. Domin wannan bayi da aure, bai ma san ina kansa yake ba. Ina cikin damuwa na ina. Da a ce Alhaji zai dawo da ransa ya ga irin rayuwar da yaran da suke yi, da ya yi fushi da ni sai ya yi Allah wadare da wannan abin da yake faruwa da dukiyarsa. Dukiyar da ya tara da gumi da wahala a bizines ɗinsa. Gashi suna shirin lalacewa.
Mama, don Allah ki yi haƙuri. Don Allah, ki samu ki sha maganin ki, mama. Ki kwanta ki bacci. Jinin ki ya hau da yawa, mama, kin ji? Ki yi haƙuri, mama. Ki yi haƙuri, mama. Ne miki alƙawarin zan shawo kansa har sai ya amince ya auri Rufaida. Ki yi haƙuri, kin ji?
Kar ki ɓata lokacin ki wajen lallashinsa. Domin na riga na gama magana kuma babu wanda zai tayar da ita. Sai dai idan mahaifiya ya saki ba ni ba, sannan kuma ya bar gidan nan.
Rufaida, wai mene ne da Allah? Mene?
Menene, anti?
Ha, haba Rufaida, ki kwantar da hankalinki mana. Daga gefen Hajiya nake. Na je na ji suna cewa, tana cewa dole dole Kasim sai ya aure ki. Hawan jininta ne ya tashi. Idan ko wannan hawan jinin nata ya tashi, duk abin da take so sai an mata shi.
Dan Allah, anti.
Wallahi a'a.
Ina jinki, ina jinki.
Kin manta ne? Kin manta lokacin da Mustapha ya gama ginin shi? Na ce lalle sai mun tare a ciki? Hajiya ta ce ba inda za a je sai dai mu zauna a gidan nan. Na tada hankali, ta tada hankali. Ƙarshe da hawan jinin ta ya tashi. Hakura aka yi, har yanzu ga mu a family house. Kin ga ko ba abin da zai hana auren ku. Kin ga ko ya aure ki ko kuma ya rasa uwarsa.
Na rantse da Allah, da ba din albarkacin mutum biyu ba, mahaifiyata da mahaifin Samira, da wallahi a yau sai na rabu da Samira rabuwa ta har abada. Na gaji.
Dan Allah dan Annabi ka daina furta wannan magana. Abinda ba Asma'u ta faɗa maka fa a cikin gaskiya ta faɗa maka fa. Matuƙar ka kuskura wannan abin ya sa kuka rabu da Samira, wallahi kaf garin nan ba wanda zai maka uzuri.
Ah, ina ruwana da uzurin mutane? An ce maka uzurin mutane nake nema? They can say whatever they want to say. Na gaji. Wannan mata. Sanda zuwa baba.
Yawwa.
Sanda zuwa baba.
Barka dai.
Sannun ku.
Yawwa.
Ina Ma'u?
Tana ciki.
Kuma ashe haka wani abu ya faru?
Wallahi baba.
A'a. Laihinku kenan ɗiyan yanzu. Wallahi yanzu inda mace uku gare ka, guda bata isa ka aza kara ta tsallaka ba.
A baba, wannan ma magana a batta. Ni dai abin da nake so Samira ta sani shine ko za ta mutu sai na aure Ma'u.
Dai kai haka ka kai namiji, mu tai ku kai ni inda ɗiyata take.
Zuwa ne mai magana da kai.
Anti, anti dai akan maganar Rufaida ne. Ni fa na gaya muku gaskiya tsakanina da Allah, ba na son ta, ba na buƙatar yin rayuwa da ita gaskiya.
Ka san hawan jinin Hajiya ya tashi yanzu?
Subhanallah. Tana ina?
Zauna. Na ba ta magani, har ta samu bacci yanzu haka. Rabon da jinin Hajiya ya tashi haka, har na manta. An yi sa'a ma na zo gidan. Ina ganin haka, na kama ta na kai ta ɗaki. Na auna mata jininta, ina auna mata jininta na ga ya hau.
Ban san me yasa Hajiya take tayar da hankalinta haka ba. Wani mai neman ta ne dan Allah?
Alkasim, ka san irin abubuwan da suka faru a baya akan Mustapha. Kuma ka san irin burin da mama ta ɗauka da Alhaji a kansa. Daga ƙarshe rayuwarsa ta lalace. A ce kuɗin da zai sha taba ma ba shi da shi. Sai dai in ya ɗauki na wani ko kuma ya je ya roƙa a bashi.
To abin da ya sa mama take tunanin haka a kanka kenan.
Haba anti, haba anti, ya za ki ce kamar ya ban gane kamar ya an zama shi. Yanzu kuna so ku ce min na fara shaye-shaye kenan?
Haba dai, ai na san ko menene zai faru, ba za ka taɓa yin shaye-shaye ba. Kawai ita dai Hajiya hankalinta ya ƙi kwanciya ne, tana ganin kamar faɗuwa za ta yi ta mutu. Idan kuma ta mutu baka da aure, gani take yi kamar rayuwarka za ta shiga wani hali. Ka san fa mutuwa Alhaji ta riga ta taɓa mama.
Anti, ai mutuwa Alhaji ta taɓa kowa. Gaskiya, amma bai kamata a ce Hajiya ta yi amfani da wannan abun ba ta jingina da Rufaida ba. Gaskiya. Saboda ba na son ta, ba na son ta ko kaɗan ba na son ta.
Na sani, amma ka san shi aure ana yin sa ba wai don soyayya kaɗai ba. Akwai abubuwa masu mahimmanci da suke sawa a yi aure. Amma ni ina ganin idan kai biyayya wa mahaifiyarka, wallahi za ka ga alkhairin abin.
Anti, na fi faɗa muku ina da wadda zan aura, wadda nake da burin aura a cikin zuciyata. Yarinya mai tarbiyya da hankali, ba irin su Rufaida ba.
Wace ce ita kuma a ina take? Na ce maka wace ce ita, a ina take kuma?
Eh, insha Allah ki dan bani lokaci kaɗan, kuna dan bani dama na kwana kaɗan, insha Allah zan kawo muku ta gidan nan.
Ai kaga irin shiriritar ga Rufaida da ta shirya, suka shirya iyayenta kawai aure za a yi. Sai ka ɗauko wacce bata ma ba baka ma san takamaiman ina ta dosa ba. Tun da sai lalashin ka nake sai ka ce ɗan ƙaramin yaro. To na riga na gaya maka, ka san dai Hajiya tana da hawan jini. Wallahi tallahi idan ta yanke jiki ta faɗi ka sani.
Yallaɓai, na da duk abin da ka faɗa, saboda ba ma wurin akai. Amma ina so in gaya maka, wannan yarinyar Samira, ni ne mahaifinta, na fi kowa sanin halinta. Don haka duk abin da ta faɗa ƙarya take.
To kin ji abin da mahaifinki ya faɗa ko?
Za ta iya ƙaryata ni. Kuma abin da ta ga dama za ta iya yi. Ba dai kotu ba? Ta je kotu. Amma ina so in tabbatar muku, ka tabbata ka sani cewa idan kes ɗin nan ta ɗauke shi ya fita daga nan zuwa bakin ƙofa, babu ni, babu ita. Ba baki nake mata ba. Idan sharrace waɗannan yara, ina mai tabbatar miki wallahi za ta gani.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri. Ni ce na je gidan da fetur na yi ƙoƙarin kashe Asma'u. Saboda gara in kashe ta da ta auri mana. Ka yafe mu.
Yallaɓai, ka ji abin da na faɗa ma ko?
Amma dai baiwa Allah, ke ji kunya wallahi, wallahi ke ji kunya duniya da. To, ni an riba ki. Ki wa mutum shari. Ki ar.
To ke kin san wannan abin da kika aikata babban laifi ne. Kin je har gidan mutane, kin nemi da ki kisa, kuma kin kawo abin gaban da nufin cewa ke za a gaba.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, a yafe mu.
Dole sai kin nemi yafiyarsu. Kuma abin mamaki, ni kin bani kunya. Yadda kika dinga rantsuwa kina dagewa, ashe duk ƙarya kike.
Ranka ya daɗe, in dai mu ne wallahi mun yafe mata.
Allah bai, ka ji ɗiyar arziki ko? Ma Allah shi maki albarka. Allah shi maki albarka ke ja.
Ki ji ko Samira? Ba ki ji kunya ba?
Wai ku ƙwariya na ji kawai kun yi shiru, kun yi wani kuna ta wani ƙiba wani kure-mure iya ne. Wai ba ku san halin da nake ciki ba, duk kun mun dima ne ba. Ina cikin tashin hankali ba.
Mun sani. Ko mu ce kai ka tsoma kanka a halin.
Ba waccar yar bakan nan ta buƙaci kuɗi ba. Ka buka na zazzali kanka.
Idan Allah ka saurara, ka san na ma wani fa akan irin wannan, ka dinga kiyayewa fa. In kana min irin wannan za mu samu matsala. Banza kawai mai kama da kwado, kai wani kyau gare ka mummuna ma irin ka. Ka saurara, wannan yarinya wanda nake ganin ta wallahi ko madubala sai ta jira wallahi. Black beauty wallahi.
Madubala?
Eh.
Wacce daga ciki?
Ta India.
Kana ji gadda?
Eh.
Da zan baka shawara ka yadda.
Ina jin ka.
Da ka rabu da wannan yarinya.
Sai ka jira mai wa ka Allah saurara Allah, sai ka jira Allah, ka daina min irin wannan. Kai in kana min irin wannan sai na kwana a gefen gidanka wallahi.
Kamar ya?
Kana so in kafa ka ko?
Mega, rabu da shi, ba shawarar zai ɗau ba. Da dai za ka bi wannan yarinyar. Lissafin ka ba daidai yake tafiya ba. Ta hargitsa shi.
Wannan yaron kai in kana irin wannan ko Allah ya ja ma kunne. Kai baka san soyayya ba ne ba. Amma dai maybe za ka fahimci wani abu, dan dafa ƙirji na wajen zuciyata ka ji me take bugawa.
Kirjin ka?
Eh.
Ciki ko waje?
Waje. Ya ka ji?
Ba abin da na ji.
Mai wahala sai ka jira. Ai kai baka san soyayya ba wallahi. Da kun sanya za a yi tun da fa yarinyar nan ta nemi kuɗi wallahi ko ta yaya sai an same su wallahi. Allah zuwa zan in lafiya a bayan badala, duk wanda na gani ko waya ko kuɗi sai na buga mai wallahi na karɓa.
Ba dala.
Eh mana.
Wallahi. Kwanan ka ya kusa karewa.
Kwanan ka kai ya kusa karewa mai wahala.
Gir suke jira. Wallahi. Sun yi banɗashen ka. Mu dai ba za mu raka ka ba.
To kar ka je mana. Wannan yarinyar da ita da babanmu ki ga gane sun yi min duma ko ba haka ba, sun kawai ka gane sun yi kikikaka. Kuma wallahi juri zuwa rafi wallahi.
Gadda.
Me ga askido?
Ni ka san kulle shawara ta gari nake ba.
Ka riƙe shawarar ka ciwo ci.
Zan baka dai.
Zan kafa ka.
Babu lami.
Eh.
Ka lallaba ta.
Na gina lallaba ta, ba zan lallaba ta ba, hakina ne a hannunsu.
Haka ne.
Eh.
Ba ka da haki, ita take da haki. Shi yasa ma kake cikin masifa kullum.
Yawa. To ai, na ga mutanen da yawa, to ya za a kenan?
Eh.
Eh, a'a Alhaji. Ai babu laihi ku yi ta ku. Ni da su ɗiyan za mu gangara inda muka ta yi bakin hanya sai mu biɗi agwagwa da buje in ya so sai mai gida.
Ah, baba
Haba, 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 ai ba zai yi haka.
A baba ba komai, mota ta za ta iya ɗaukar mu gaba ki ɗaya. Kai sai ka zauna a gaba, in ya so ita Asma'u da Salamatu da Mardiya sai su zauna a baya.
Eh, ba damuwa, ba damuwa,
sai ku tafi tare.
To ni kuma ina zan zauna?
A'a, ni zan kai ki har gida a mota. Har gida zan kai ki a motata.
To amma
ba damuwa, shikenan.
Sabbe na Allah shi saka da hairan. Na gode, Allah ya saka.
To, na gode. Ku gaida gida.
Daga ina ki?
Oh, ashe ka zo.
Tun ɗazu nake kiran wayarki. Wayar a kashe. Ƙarshe na tura mama ta fito. Take ce min kin baki dawo ba, kina gidan ƙawarki a sama.
Garwashi, garwashi.
Gaskiya ban ji daɗi ba.
Ka yi haƙuri, na je gidan su Asma ne sai wata matsala ta taso.
Mardiya, ba zan juri wannan ba. Me yasa ai ga motata? Me yasa ba za ki kira ni a waya in zo in kai ki inda duk kike so in jira ki in dawo da ke ba?
Ka yi haƙuri, gobe in ka zo sai in maka bayani.
Au, korata ma kike yi kenan? Anya kuma Mardiya, auren nan namu zai yiwu?
Ni da na zo don in taimaka miki in shigar da ke daga ciki, amma kullum kina karya min ka'idoji.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya
A ka ga dalla mallam dakata. Na baka haƙuri. Ka yi haƙuri, gobe idan ka zo ma yi magana. Kai na ciwo ma fa yake, a gaji nake kawai. Idan ka zo gobe na to ka yi haƙuri.
A'a. Ya aka yi tun ɗazu kuma ina kiran wayanka baya shiga a kashe? Ina Mudan ɗin yake?
Kamar yaya? Wannan wace irin ta bayani ina muda?
Ai zuwa yanzu na san matarsa ta san duk abin da ake shirin aikatawa.
Shukura, ba dai ke ce kika haddasa wannan rikicin da masifar da aka shiga ba yau?
Kaman yaya masifa? Daga faɗan gaskiya? Ita fa duk inda gaskiya take dole a faɗe ta. Ba zan bari a ci amanar Samira ba. Dan aka ci amanar ta, ni ma wata rana za a iya zuwa a ci amana na.
Shukura, kin bani kunya kuma kin ban mamaki. Da kin san masifar da kika haddasa, wallahi da baki buɗe bakin ki nan kina faɗin irin waɗannan maganganun ba. Ba dan Allah ya kiyaye ba, yau fa da tuni Samira ta kashe Asma'u, kuma wallahi da alhakin kanki zai koma.
Alhaki ya koma kaina? Daga faɗan gaskiya kawai?
Na fahimci ba Shukura, kamar baki fahimci me nake ƙoƙarin faɗa miki ba ko? Kin san ko yau tun safen nan da na fita muna can police station ana ta ya za a yi a kashe wannan rigimar da kika saka su a ciki?
In an samu abin da ake so, ai shi kenan. Da Asma'u ta aure Mudan, ai kaga wannan cin amana ne ko?
Kin san me zan faɗa miki Shukura? Ki fice min daga gani, ban san na ganki. Dan idan kika kuskura kika ci gaba da fusata ni, zan wanka miki mari wallahi. Ba ki fice ba? Ba ki fice min da gani ba?
Allah ya shirya wannan yarinya. Allah ka shirya min ita.
The man is very angry. Stubborn woman. Kin san me ake nufi da wannan?
Ina nan sani Al'amin, sai ka gaya mu.
Ana nufin mutumin yana cikin baƙin ciki. Wannan kuma masifaffiyar mace.
To, Allah ka raba mu da ita.
Ye. Laure, ba na hana ki zama a falon nan ba?
Al'amin ne ya ce in zo in taya shi a sami.
Momi, ni na ce ta zauna saboda ina jin tsoro.
Tallacin rufe min baki. Kin ga Laure, na hana ki zaman falon nan. Na rantse da Allah idan baki daina zama a falon nan ba zan miki dukan tsiya wata rana. Wai ke ba kya ganin kirar ki ne? Ga ki nan mai kirar samudawa. Ki anya ma ba da gangan kike zama saboda mijina ya dinga wucewa yana kallon ki ba?
Haba Hajiya, wallahi ba haka ba ne.
Dalla can rufe min baki. Ke Laura, anya ba kwangila kika karɓo ta auren mijina ba ku daga garin ku? Ban yarda da ke ba. Kar ki ƙara zama a falona, na rantse da Allah zaki bar gidan nan in kika ishe ni.
Ki haƙuri.
Kan ƙara ganin kin zauna min a falo. Tashi bani guri. Jitaran Allah.
Momi, dama ke nake jira ko Daddy ka ƙara samu assignment.
A samu. Kai shi kenan mutum ba zai zauna ya huta ba. Saka fara wani magana assignment. Da ni ce nake taya ka assignment, dalla kai tashi ma ka bani guri. Kusan me yake damun mutum ba. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yau ne ce baba da Mudan suka sa na ba Asma'u haƙuri. Wannan wani irin masifa ce. Inna lillahi.
Fita suru.
Baba, na'am.
To na fa gode.
A ba komai.
Allah shi saka da
Amin, ba komai baba.
A yi ta hankuri ka ja.
Ba komai.
A yi ta hankuri.
Ba komai.
Na fa gode.
Ba damuwa baba.
Kaki.
Allah ya ƙara kiyaye.
Amin, amin. Kai zan ba haƙuri ka ja ku.
Ba komai.
Abi abin a hankali. To sai da safe.
Sai da safe.
Sai da safe.
Sai da safe.
Eh.
Salamat. Zaki. To. To. Au.
Asma'u, da Allah ki yi haƙuri.
Me yasa kake bani haƙuri akan abin da ba kai ka aikata ba?
To, ko da ba ni ne na aikata ba, na san a dalili na ne. Wallahi a yanzu haka ko fuskar ki na kalla kunya nake ji da wannan abin ya faru, saboda ni na riga na san ki tun farko, na riga na san ki mace ce mai kamala wadda ba ta son tashin hankali, sai kuma gashi na ƙoƙarin in saki a ciki. Na fi tunanin wannan dalili ne ma yasa kike ta hanya hanya kike gudun aure na tun farko. A rufe min baki ma zaki.
To idan ba rufe maka baki ba me zan yi? Ni fa tuntuni na ɗau alwashin aurenka kuma na ɗau ɗamarar duk abin da zai biyo baya a kanka. Ni fa Samira kishin da take bata san ƙara min san ka yake ba. Saboda na san hakan shi ya nuna min kai mutumin kirki ne, shi yasa bata son kowa ya raɓe ka.
Ikon Allah, ikon Allah. Wajen Allah da Annabi mu ke wace irin mace ce? Wani irin kaifin hankali ne da kamala da nutsuwa da hankali Allah ya baki. Ni a tunanina fa za ki fushi da ni. Ko ma wataƙila ki ce ma daga yau kar in ƙara zuwa inda kike. Sai kuma gashi yanzu kin min wasu kalamai wanda suka ƙara sa zuciyata nutsuwa.
To ai idan na yi fushi da kai, ta yi nasarar da take so ta ci. Yanzu dai kaga, ka je gida, ka yi wanka, ka kwanta, ka huta. Kuma ina so ka manta da duk wata damuwa da take damunka. Kuma ina so ka san da sani. Saura lokaci kaɗan ka zama angon Ma'u.
Allahu Akbar. Ma'u, Asma'u, Asma'u. Salamu alaikum. Samira. Ah! Menene? Ki wato duk irin nasihan da ake miki baki ji ba ko? So wukanan da kashe ni zaki yi? A gaya min kashe ni zaki yi?
A'a Madam, ba kashe ka zan yi ba.
To.
Na fuskanci duk duniya ba wadda ka tsana sama da ni. Dan Allah dan Annabi da ka karɓo wannan ka kashe ni ka huta. Ka karɓa ka kashe ni.
Samira, ya kamata ki sani duk wata damuwa ta duniya ke ce kike ɗauka ki ɗora wa kanki. Har ki dinga tunanin cewa ba a san ki. Me yasa za a tsane ki? Ke matata ce, me yasa zan ƙi ki? Hmm? Ki dubi Allah, ki gyara halayenki. Duk wani abu da kika san babu kyau ki daina yin shi in dai har kina so ki samu nasara a rayuwarki. Idan ba haka ba kuwa, duk wani hauka da zaki babu abin da zai karar da ke sai dai mai da ke baya. Aure da zan yi sunna ne, babu wanda ya isa ya hana ni. Ke ma baki isa ki hana ni ba duk abin da zaki yi. Ki sani.
Kana tuna yi wallahi kayan nan ɗin shi sun yi kyau. Wannan shi ake kira end of discussion.
Wallahi kyan ya taras, kin san dai ka saba kwalliya, ai duk inda kai kwalliya sai ka ga duniya ce.
A'a, na sani wannan na sani. Amma kin san me? Akwai wani shago inda nake siyan kayayyaki na yanzu. Kamar wannan ma na jiki. Complete Corner. Zan kai kina san zaki so kayan su. Tunda kina son kaya masu tsada.
Salamu alaikum. Ce na kwanan ku.
Lafiya
Tashi lafiya.
Ina kwanan ka?
Lafiya. Amma na ga dining ɗin naku ya ne.
Wala ba ta sako ba ta jin daɗi.
Ina ya Mustapha?
Ya je kai musu makaranta.
Bari in je in duba ma, bari in kuma zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu mummy. Ya jikin naki? Ki haƙuri mummy, na san kina fushi da ni. Mummy, ki kula ni mana dan Allah.
Uban me zan ce maka? Uban me kake so in ce maka? Tashi ka bani guri. Na ce ka tashi ka bani guri.
Dama zan tafi ofis ne, na ce bari in faɗa miki. Amma da Allah ki haƙuri, in na dawo za mu yi magana. Duk ma menene insha Allah.
Assalamu alaikum baba. Barka da asuba, an tashi lafiya? Lafiya kalau, alhamdulillah.
Dadi, na kwana.
To shikenan, gani nan. Gani nan. Yau.
Dadi, na kwana.
Lafiya lafiya.
Tashi lafiya.
Ina gajiya.
Yanzu fita za kai?
To ya zan yi, Alami, ka san dole an fita da nemo mana tuwo, ga ka da son cin shinkafa.
Wallahi.
Al'amin ɗan gata, ga shinkafa, ga ruwan rufaida, ga good coffee. Duk kai kaɗai.
Su nake so ne.
To Allah ya maka albarka ko? Zan fita, be a good boy.
To shi kenan.
Sai na dawo. Yawwa. Salo.
Yawwa.
Barka, ina kwana?
Na gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Kai ne ya tafi?
Wallahi ai cewa ne bari in yi sammako.
Gaskiya.
Kar ka fita.
Eh, gaskiya.
Eh, kafin ka fita.
To bismillah.
Na wuni.
Lafiya lau.
Lafiya.
Kana lafiya? Ah, makaranta za ku tafi ne? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya kyau. Amma dai kana kula sosai ko?
Sosai.
To Allah ya taimaka.
Laure? Laure? Yawa, ga wannan. Ki zo ki je ki kai Al'amin makaranta. Zo ku hau mashin kin yi? Ki kai shi makaranta. Ga shi ko?
Kamar ya Laure, me za ta maka?
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Abba, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu ka.
Na kwana.
Lafiya lau.
Yi sauri sauri Laure. Yi sauri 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 sauri. Yayi yana so ya latti. To, malam.
To.
Bye bye.
Bye bye.
A kiyaye. Na zo ne in ja hankalinku dangane da abin da ya faru jiya. Samira, na daɗe ban samu abin da ya hana ni bacci ba kamar abin da ya faru jiya. Na daɗe ina takaicinsa. Ki gode Allah cewa mijin shi ne mijinki, ba don haka ba da wani ne tun ya sake ki. Ko kuma ma ina so in tabbatar miki da yanzu aure-auren da kika yi ba za su girgu ba.
Don Allah Abba kai haƙuri. Allah abin da mudan yake mun baya kyautawa. Auren sirri fa yake so ya kuma Abba da ƙawata fa.
Sai ne? Haramun ne?
Baba, duk abin da na yi na aikata shi ne saboda gudun tashin hankali. Na riga na san halinta, in dai har ta sani ba za a zauna lafiya ba. Ranta zai ɓaci, kuma ni na riga na san halinta. Wannan dalilin ne yasa na ɓoye, ba wai don wani abu, ni ba ni da wata manufa.
To ai duk wata maganar ɓoye-ɓoye a batta.
Garwashi.
In ma an ɓoye ɗin, me amfani? Saboda idan ta jiyo ɗin, menene ya raba damba da faɗa? Rashin hankalin za ta aikata. Don haka a yanzu a yau ni na baka goyon baya ka je ka yi aurenka. Kuma ina so in tabbatar ni zan maka walici, ba don kuma ba don na tabbatar za ka iya riƙe ta da Asma'u.
Abba, ƙawata ce ba.
To sai me kawai ce? Wai ku mata kuna tunanin cewa boran da kuke yi da tada hankalin da kuke da musifin da kuke yi shine zai hana mazan ku ƙarin aure? Ba haka ba ne. Namiji ɗan lallaɓawa ne, jawo shi ake a jiki, kwantar masa da hankali ake, shafarsa ake. Waɗannan abubuwa su ne suke jawo hankalin namiji ya haƙura da abin da kuke so. Amma ba wai tashin hankali ko boran ku ba. Duk wannan abin da kuke wallahi ba zai hana namiji aure ba. Ku kuka ba shi kuɗin gidanku ne? Shi da kayansa?
Ba zai yiwu ba.
Wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona.
Gaddafi! Sai yau ake ganin ka a gidan nan?
Eh wallahi.
Garwashi wuta ne. A dinga girmama aure.
Barka dai. Baban biki haƙuri wallahi kwana biyu ban faɗo gidan ba. Na ɗan shiga wani assignment ne, na ɗan je Abrikos.
Uwaka.
Eh.
Na ce aibur uwaka kaje.
Daman na jiyo muryarka, na jiyo shigo ka bani ATM ɗina.
Kamar ya an baki ATM ɗinki. Ba na son irin wannan, a dinga kiya ba ga a daina mun irin wannan fa.
Au ba za ka bata ba?
Kamar ya ni ai.
Kai satan ma ko kunya baka ji har cikin gidan kuma yin shi kake yi?
Ah to ya ce na ɗau wani abu a nan gurin ne.
Au ba za ka bata ba?
Ki mai magana ya bani katina.
Ni daman ni.
Dala ba ta katinta.
Ni ba komai ba ne ya kawo to Allah ya rufa min asiri duk na samu sana'a. Yanzu ma na ɗan shigo cikin gidan nan zan ɗau wani abu zan shiga kasuwa.
Dala ba ta katinta da wani surutun banzan ka kasuwa.
Ha matsala.
Ka san me yasa na karɓi katin nan? Already na riga na sa an rufe shi saboda munanan ɗabi'unka na sata ɓarawo.
A bi ki rashin kunya wallahi.
Ba ni da lokacin ka kinga baba, zan tafi sai na dawo.
Sai kin dawo kin jiyar albarka.
Tattal tantal baɗiɗi. Haka za ki kare a titi.
Dan shaye-shaye.
Eh shaye-shaye. Eh Allah ya rufa mana asiri. Asiri wannan tunda na gane wannan. Wannan abun baya yi ƙarya ce daman mutumin nan ban yadda da shi ba, hankali na bai kwanta da shi ba. Barin ajiye wannan. Wannan dai na tabbata malamin nan ya rantse da abin da zai ɗau rayuwarsa abin nan yana yi. Kuma kaga wannan gurin da na sashi muka shiga jakar sai da aka taso ni. Allah ne da kwana na a gaba. Amma dai wannan malamin na yadda da shi, kwari suna zuwa wajensa. In ya ba da magani yana yi, kuma ni ma hankali na ya kwanta da shi. Nan abin ya ce in na sa ta a baki kawai sai in bata. Adamu Allah ba mu sa'a. Tunda ai neman halak ne. Tunda haram din ba kana zaune za ta same ka ba. Duk inda na shiga wallahi ido na idan sai na tashi su yau. Allah arziki a ƙarya.
Ta gaida gida ba.
To shikenan na gode. Ba abin nan.
Na nutse da Allah ba zai yiwu ba. Ni na baba ta aje waya ne ma me yake faruwa yau? Na lillahi ko ina baba ta shiga ne? Me yake faruwa?
Ciyaman, ni a tawa shawarar ka haƙura da zaɓin Hajiya tunda dai baka da wata tsayayya ciya.
Sidi, ba zan taɓa kawo maka shawara a rayuwarka ba. Ka bani shawarar da raina yake so. A kullum sai kayi kwana kayi doro ka je nan. Ni na gaya ma cewa ban da tsayayya ne?
To ina take ciyaman?
Ni na gaya ma cewa ban da tsayayya fi sabilillahi kai haka ake rayuwa kullum aka tafi shawara a gurinka sai ya zama matsala. Kawai Sidi ka tafi ka je ofis ɗinka kawai.
Ciyaman. Ciyaman.
Ka yi haƙuri ka je. Ka je ofis ɗinka kawai in duk abin da nake buƙata zan ma waya. Kawai ka zauna a wajen ka ni ma zan zama na a ofis ɗina. Ma haɗa a ƙasa.
Kai.
Kullum da an yi magana baka da tsayayya baka da tsayayya baka da tsayayya. Haba.
Ka san me ya faru daga wajen malam na kogo nake. Kaga wannan duk inda na je na caci ma abu na runguma ko ne wannan wallahi sai na ɓace ɓat wallahi.
Gadda.
Eh ya ne?
Me wannan?
Wannan alkhairi ne wallahi, wannan layar ɓata ce daga wajen malam na kogo ya bani.
Gadda.
Eh.
Sorry. Yau zan gaya ma wata magana. Wallahi ban ƙara tabbatarwa. Mahaukaci ba ne kai.
Gaddan?
Sai gaddan na farko ne ko na
Eskido mega waye sarki a wannan jangul ɗin?
Kai ne sarki Gadda.
Wallahi ba dan yau ina cikin wannan alkhairin ba Allah da sai na ragargaje shi wallahi.
Dole.
Wali mukalifa ta zan maka wallahi amma dai kawai na makes kawai iya ne.
Waccan ka karɓo ta bata yi ma aikin komai ba. Saboda hauka ka ƙara karɓo wata. Kai wai akan yar bakaccar so kake ka hallaka ka rayuwarka ko?
Ai rabin ran nawa ce yan baka, kai an ga ƙara mata irin wannan wallahi sai na kai, wallahi zan kwana a bakin ka wallahi. Kai ba dan na daina ashar ba na ciccusa ma ashar mai wahala. Kai ya ne? Ina duk inda wanda zai je kawai taso mu tafi, ni ba na son wani ɓata lokaci. Malam ya ce ja'in jama'an aka yana karya wannan harka ko ba haka ba?
Gadda.
Ya ne?
Tun da haka ne.
Eh.
Ni ma kafa ta kafar ku. Amma mega da sharadi ɗaya. Sharadin shine ka yi amfani da ita a gabana ka ɓata ban ganka ba zan bi ka.
Wannan yaron faɗan mahaukata ne, amma fa yau ya zo da magana fa.
Ka gwada ɗin kawai gadda.
To shikenan, kowa ya sa ido a cikin alkhairi. Malam ya ce a murza a ɗaya tofi uku. Yawwa. A ce a hannun wannan hannun hagu ba in sa su harkar neman abinci. To, kuna ji. Kowa ya closing ɗin eyes ɗinsa, da turanci za a yi sabgan nan wallahi.
Dole.
Na dafa, kowa ya opening.
Kai.
Ina nan.
Sai da bishiya gadda.
Gadda. Mahaukaci ne kai. Ba kai ba ne gadda ɗan gidan Baba Lami?
Gadda ne ɗan uwarka. Kai, wannan yaron fa mai wahala ne.
Gadda ƙarya yake, ka ɓata ɓat ba a ganin ka.
Mega ya ɓata. Gadda wallahi tun safe suke shaye-shaye, shan wiwi da ƙwayoyi. Kasu yau da rayuwarka.
Wannan yaron ɗan hassada ne, wannan yaron. Mai wahala ne, tun da ya zo da aka gilli ko ba haka ba shi kenan ba damuwa. Kai ka zauna a nan. Ni bari in ja mega, ka ganni ko ba ganni ba?
Ka ɓata ɓat.
Yawwa, wai gaji wai ya ganni. Bishiya ya gani wallahi.
Yunwa ce za ta kashe
Tashi. Haka za ka yunwa ma ta ishe ka mai wahala.
Mega. Kakka bi gadda.
Kai. Allah ka rabu da rawan kai.
Ba fa a ganin sa fa.
Wannan Omo Lagos ya zo da magana kawai, shi mai wahala ne, ka gane, ga ya zama liability.
Omo Lagos ka zauna a nan.
Kawai ka zauna a nan, ba za mu tafi da kai ba mai wahala. Mu tashi mu tafi neman abinci.
Allah ya biya.
Masu wahala. Ka gane? Malamin ya ce in aka biyo ta nan mu canza hanya. Kai sakan nan mai wahala. Mu je. Mu bi ta nan mu canza hanya, malam ya ce ya Eh.
An kama ku. Za mu zo.
Eh, da kama uwarka.
Ai wallahi tallahi an cuce ni. Da ba ku kira ni an tafi police station ɗin nan da ni ba. Dan me yasa za ku yi min haka?
Salamu alaikum. Ta.
Wa alaikum salam.
Ita kuma yar jidalin ga wata taba min ita. Wata taba min ke gidanka.
Baba, ina magana ne akan wannan mara mutuncin matar. Matar mijin Samira. Ashe har police station ta kai su Ma'u?
To mi. Bari in haɗa miki, duk baƙin cikin ta sai dai shi ƙare gare ta. Saboda mudan gaba gare ta. Gaba gare ta yadda bi ijiyar ta ya ce duniya babu wanda ya isa ya hana shi armen Ma'u.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Don haka in Allah ya so ranar Juma'a in Allah ya so ana ɗarma masa arme da Ma'u. Wannan abu yayi min daɗi, Allah shi miki albarka.
Amin, yau ne ɗin.
An shi biyan ki zan yi.
A a a a babban magana, ɗan wake ya ga tubani. Allah da gaske.
Ƙara guda guda. An shi.
Kuma dai?
Eh, ya ja. To bari ki ja, in Allah ya so ran Juma'a za a ɗarma armen Ma'u.
Da kyau.
Guda ta biyu da na biya, ni kuma washe gari asibiti ni za a ɗarma armina.
Garwashi.
Kai, amma dai wallahi babu adalci.
Alhamdulillah.
Ba a baiwa garka ba, an ɗiba sai kai wa dawa ake yi.
Wallahi ina buge ki. Ina buge ki na haɗa miki. Ga waɗanda ya kamata nan in ma gori na ki masa gori. Tunda su sun ka daina haihuwa gidanka. Ni kuma kullum fata na duniya a ce in cika gidan gada ɗaya.
Ai annabi na ya faɗa mana, ya ce mu hayayyafa da yawa don gobe kiyama shi alfahari da muwa.
Baba, annabi fa yana alfahari da 'ya'ya na gari ne.
Wa faɗa miki ke in baki san abu ba ki biɗi malamai su haɗa miki gaskiya, yawan ma annabi shi kaso.
Yana da Wani jaja
Wata sabuwar hadda.
Ke an shi
da zafi.
Wanga goron ɗauran armina ne. Da zaran an ɗarma armina ran asibiti, ki shiga makwabta ko ina ki babba su, amma ki ce su yi min murna kadai ga kowa ya taho ɗarmin armina.
Waɗanda suke gidan ka haifa, ka kasa ba su tarbiyya, ka kasa ba su kulawa, gashi nan suna yawo kwararo kwararo, titi titi.
Ai tarbiyyan ɗiya na uwaye mata ne. Shi uba fa kawai tallafi shi kai, ni kawai in tallafa muku.
Da mu da yaran duk kai ne jagoran mu, kai ne mai ba mu tarbiyya gaba ɗayan mu, saboda a ƙarƙashin ka muke.
Amma ɗiyanku su tai tun suna ƙanana, su tai makwabta su ɗauko ku saka ɗaka ku ɓoye har an girma da hali.
Eh, saboda rashin bashi tarbiyyar ka ne.
Gashi Sai homa gari mai ce yayi duk ana shirin shiga bacci, wasu ka ɗaukar gele su shiga gari, sai ta waye su dawo.
Ita ma uwa a ƙarƙashin mijinta take.
Wallahi malam, ka ji tsoron
Ita ma uwar a ƙarƙashin miji take, shi zai ba tarbiyya ita da ƴaƴanta.
Malam, ka ji tsoron Allah, malam, ka ji tsoron Allah.
Shi ne jagora. Ba zai faji ba, gara ki hakura.
Babu komai, ki bari. Ni na san yadda zan yi, wannan hanyar ba mai bullewa bace ba.
Assalamu alaikum baba. Kina gida ne?
Garwashi, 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 garwashi. Na ja numfashi, na san rarrashi. Wayo garwashi, wa zai mini lallashi? Gani cikin hali, idanu ba kulli. Garwashi, wayo garwashi, Allah mai duniya, komai kai ka iya, ba mai maka tambaya, kai ne sarki ɗaya.
Assalamu alaikum. Sabuwa, da Allah gobe da safe kafin MD ya shigo akwai ɗan wani aiki da nake so za mu yi. Hakan ya kamata.
Sidi!
Na eh.
Sidi!
Kamar a Chairman.
Waye ke zuwa ke ɗaukar Asma'u a mota daga kamfani yake mai da ita gida?
A ɗau Asma'u da mota kuma a kamfanin nan?
Haba Sidi, ina tambaye ka kana tambaya ta ce amsa ce wannan. Ya za a ce muna zaune a kamfani kuma wani ƙato daban ya zirka zuwa da mota yana ɗaukar Asma'u har a kamfani kuma?
Ka yi haƙuri, Chairman. Hakan ba za ta sake faruwa ba, zan mata magana. Ai haƙuri, Chairman. Zan mata magana. Ba za ta sake faruwa ba haka. Sorry, Chairman. Asma'u, au, ni ma ya firgita ni wai Asma'u.
Gaskiya kayan sun kyau sosai.
To ko a ƙaro ne?
Ma yaushe to ai ni na yi mamaki ma yaushe aka yi ka tara kayan haka.
Shi ne ce idan in bai miki ba sai a ƙaro ba. Allah.
A'a, ni sun ma yawa.
A baba, ina wuni? An da lafiya? Ya kika tarar da su?
Garwashi zafi gare shi, ga ƙuna ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafi Wayo garwashi.
Ha? Kin dawo ne baba?
Muda, wai yaushe ka koyi ƙarya ban sani ba.
Na ji jiki na rauni.
Yayi muda. Lafiya kuwa?
Wallahi baba ce ta dawo daga tafiyan da ta ji, ta ce kuma tana son gani na yanzu yanzu. So abin da za mu yi, ina ganin mu je in sauke ki. In na sauke ki sai in wuce wajen nata. Ko?
To shi
Mu je.
Sauƙi kai ne za ka bani in sha iskar numfashi.
Ba a yi komai ba a ƙauye ka sa ni in tafi ƙauyen je in tarar ba abin da ya faru saboda kawai kana so ka auri yarinyar nan da na hana ka ka aura ko?
A baba, ba haka ba ne, dan Allah ki saurari bayanin da zan miki. Samira.
Kar ka sake maganar Samira. Idan ka kuma maganar Samira sai na saba maka.
Garwashi.
Yanzu har akwai yarinyar da za ka aura wacce za ta sa ka bijire daga kan magana ta? Eh?
Baba, dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Gwara ma ka riƙe haƙurinka. Na faɗa.
Yanzu ma zan kuma maimaitawa. Ko bayan raina ban amince ba ka auri Asma'u. Tunda a kan yarinyar nan Ma'u za ka bijire a magana ta. To shi kenan ni mija ni za ka. Da lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne,